Duk wulaƙancin da ya lulluɓe al'ummar musulmi a yau, saboda mun daina tunanin cewa girma ga Allah yake. Da mun yadda Allah ke ba da girma, Allah ke ba da ɗaukaka, Allah ke ba da buwaya, to da Allah ya ba mu girma da ɗaukaka ko mun buwaye maƙiyanmu. To amma sai muka je neman waɗannan abubuwan ga wani wanda ba Allah ba. Kan haka sai Allah ya sake mu da dabaranmu. Muka zo yau gashi ana ta muna wulaƙanci dare da rana. Islamization, Fulanization, menene, ba haka ake faɗa muna ba? Da an ce Fulanization, kamar an ce kafirci, ko Islamization, an ɗauki ƙabilar ku an maishe ta kafirci, an ɗauki addinin ku an maishe shi shi a kafirci, shine abin ƙi. Kowa na ƙin a nasabta shi da wannan ƙabilar ko kuma da wannan addinin. Me yasa ba za a ce Christianization ba ko Kufranization ko makamanci wannan? Can da idan an ce ma mutum kafuri ko arne ko wani abu abin ƙi ne, yanzu kuma musulmi shine abin ƙi. Aka ji sai ka ji ya ce, "A'a, to ka san yanzu da na yi kaza za a ce wai Islamization agenda ne ko Fulanization agenda ne, don haka ku bari," menene menene. Kuma Fulanization ɗin nan, kalman Fulani ɗin nan, ba wani dalili ne yasa ake kinta ba, don ɗan Fodiyo ne. Don ɗan Fodiyo ne. Da ka ja firan ka ce a ci gaba da bayani, za ka ji an ɗauko maka jihadin ɗan Fodiyo, wanda Afirka ba a taɓa wani arziki, wanda nan West Africa ba mu taɓa wani arziki wanda ya kai ga ɗan Fodiyo ba. Amma shi ne abin ƙi. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Duk wulaƙancin da ya lulluɓe al'ummar musulmi a yau, saboda mun daina tunanin cewa girma ga Allah yake. Da mun yadda Allah ke ba da girma, Allah ke ba da ɗaukaka, Allah ke ba da buwaya, to da Allah ya ba mu girma da ɗaukaka ko mun buwaye maƙiyanmu. To amma sai muka je neman waɗannan abubuwan ga wani wanda ba Allah ba. Kan haka sai Allah ya sake mu da dabaranmu. Muka zo yau gashi ana ta muna wulaƙanci dare da rana. Islamization, Fulanization, menene, ba haka ake faɗa muna ba? Da an ce Fulanization, kamar an ce kafirci, ko Islamization, an ɗauki ƙabilar ku an maishe ta kafirci, an ɗauki addinin ku an maishe shi shi a kafirci, shine abin ƙi. Kowa na ƙin a nasabta shi da wannan ƙabilar ko kuma da wannan addinin. Me yasa ba za a ce Christianization ba ko Kufranization ko makamanci wannan? Can da idan an ce ma mutum kafuri ko arne ko wani abu abin ƙi ne, yanzu kuma musulmi shine abin ƙi. Aka ji sai ka ji ya ce, "A'a, to ka san yanzu da na yi kaza za a ce wai Islamization agenda ne ko Fulanization agenda ne, don haka ku bari," menene menene. Kuma Fulanization ɗin nan, kalman Fulani ɗin nan, ba wani dalili ne yasa ake kinta ba, don ɗan Fodiyo ne. Don ɗan Fodiyo ne. Da ka ja firan ka ce a ci gaba da bayani, za ka ji an ɗauko maka jihadin ɗan Fodiyo, wanda Afirka ba a taɓa wani arziki, wanda nan West Africa ba mu taɓa wani arziki wanda ya kai ga ɗan Fodiyo ba. Amma shi ne abin ƙi. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Duk wulaƙancin da ya lulluɓe al'ummar musulmi a yau, saboda mun daina tunanin cewa girma ga Allah yake. Da mun yadda Allah ke ba da girma, Allah ke ba da ɗaukaka, Allah ke ba da buwaya, to da Allah ya ba mu girma da ɗaukaka ko mun buwaye maƙiyanmu. To amma sai muka je neman waɗannan abubuwan ga wani wanda ba Allah ba. Kan haka sai Allah ya sake mu da dabaranmu. Muka zo yau gashi ana ta muna wulaƙanci dare da rana. Islamization, Fulanization, menene, ba haka ake faɗa muna ba? Da an ce Fulanization, kamar an ce kafirci, ko Islamization, an ɗauki ƙabilar ku an maishe ta kafirci, an ɗauki addinin ku an maishe shi shi a kafirci, shine abin ƙi. Kowa na ƙin a nasabta shi da wannan ƙabilar ko kuma da wannan addinin. Me yasa ba za a ce Christianization ba ko Kufranization ko makamanci wannan? Can da idan an ce ma mutum kafuri ko arne ko wani abu abin ƙi ne, yanzu kuma musulmi shine abin ƙi. Aka ji sai ka ji ya ce, "A'a, to ka san yanzu da na yi kaza za a ce wai Islamization agenda ne ko Fulanization agenda ne, don haka ku bari," menene menene.
Kuma Fulanization ɗin nan, kalman Fulani ɗin nan, ba wani dalili ne yasa ake ƙinta ba, don ɗan Fodiyo ne. Don ɗan Fodiyo ne. Da ka ja firan kace a ci gaba da bayani, za ka ji an ɗauko maka jihadin ɗan Fodiyo, wanda Afirka ba a taɓa wani arziki, wanda nan West Africa ba mu taɓa wani arziki wanda ya kai ga ɗan Fodiyo ba, amma shi ne abin ƙi. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye, saboda mun daina tunanin cewa girma ga Allah yake. Da mun yadda Allah ke ba da girma, Allah ke ba da ɗaukaka, Allah ke ba da buwaya, to da Allah ya ba mu girma da ɗaukaka ko mun buwaye maƙiyanmu. To amma sai muka je neman waɗannan abubuwan ga wani wanda ba Allah ba. Kan haka sai Allah ya sake mu da dabaranmu. Muka zo yau gashi ana ta muna wulaƙanci dare da rana. Islamization, Fulanization, menene, ba haka ake faɗa muna ba? Da an ce Fulanization kamar an ce kafirci, ko Islamization, an ɗauki ƙabilar ku an maishe ta kafirci, an ɗauki addinin ku an maishe shi shi a kafirci, shine abin ƙi. Kowa na ƙin a nasabta shi da wannan ƙabilar ko kuma da wannan addinin. Me yasa ba za a ce Christianization ba ko Kufranization ko makamanci wannan? Can da idan an ce ma mutum kafiri ko arne ko wani abu abin ƙi ne, yanzu kuma musulmi shine abin ƙi. Aka ji sai ka ji ya ce, "A'a, to ka san yanzu da na yi kaza za a ce wai Islamization agenda ne ko Fulanization agenda ne, don haka ku bari," menene menene. Kuma Fulanization ɗin nan, kalman Fulani ɗin nan, ba wani dalili ne yasa ake ƙinta ba, don ɗan Fodiyo ne. Don ɗan Fodiyo ne. Da ka ja firan kace a ci gaba da bayani, za ka ji an ɗauko maka jihadin ɗan Fodiyo, wanda Afirka ba a taɓa wani arziki, wanda nan West Africa ba mu taɓa wani arziki wanda ya kai ga ɗan Fodiyo ba, amma shi ne abin ƙi. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye.